Bismillahirrahmanirrahim. Cakwakiya kashi na 12. Ɗaya daga cikinsu ya kalli ɗayan ya ce, "Wai kuwa anya ba za mu ƙyale tsohon nan ba, ya je ya ta tafiyarsa, tunda ana son ceto rayuwarsa yana son yi wa mutane illa. Kana ganin fa yadda ya kai min duka a gefen fuska, ba dan na kauce ba, da ya gwabje ni ya min mahangurɓa. Kai haba, yanzu tsohon ne zai gagare mu? Idan ka ce mu kasa kamo shi ba mu ji kunya ba dan Allah, rabu da shi. Bari ka gani ma ƙarfi za mu sa masa. Muna zuwa cicciɓarsa za mu yi farat ɗaya za mu yi masa." Aiko suka tunkari ɗan tsoho mai buhu, yana ganin sun yo kansa gadan-gadan, ya fara kai duka ta ko'ina, yana yi yana ja baya, sai kuma ya yi gaba kamar zai ɗauko wani daga cikinsu, yana kasan yana filin dambe. Ba su bi ta kansa ba. Haka suka sunkuci ɗan tsoho suka mammakure hannunsa a hammatarsu, sai wutsutsula ƙafa yake yi, yana wani garaji shi bai da ba, dole ƙwacewa sai daga hannunsu. Bakin mota suka ƙarasa suna ƙoƙarin saka ɗan tsoho, sai fisgewa yake yana ciccijewa, har suka samu suka tura shi ciki. Wani daga gefe ya ɗan leƙo su yana faɗin, "To ita ma iya ku sa ta a ciki mana, kun ga kun huta, idan muka yi sake tsohon nan ya kubce, wallahi dawa zai shiga. Dan na lura motar nan ta tsorata su da yawa." Juyawa suka za su ɗauko Hajiya Iya bayan sun rufe ƙofar motar. Aiko ɗan tsoho ya duba ya waiga, ya ga duk ba sa kallon sa. Ya zura ƙafafuwansa ta windo. Gurin Hajiya Iya suka koma da zuma su ɗauko ta. Aiko ta riƙe ƙafa wani saurayi da ke kusa da ita. Duk ta bi ta kankame shi. Masu ɗaukan Hajiya Iya sun yi ƙwar za su cicciɓe ta. Aiko suka taho da saurayin nan. Saura kaɗan su zube ƙasa gaba ɗayansu. Da hanzari suka mai da Hajiya Iya. Kowannensu ya cika ya ƙule don takaici. Ɗaya daga cikinsu ne ya magana. "Wai don Allah tsofaffin nan ya suke so mu yi da su ne? Ko ni ana son taimaka masa amma baya gani? Ni fa na gaji wallahi. Yau ko su suka haife ni sai haka. Dai bari in gaya muku gaskiya, wallahi idan mota ta zo ko abu ne shiga zan yi ta wuce da ni. Wannan wace irin masifa ce haka? Da me za mu ji? Da lalacewar mota ko da hadarin da ke ta haɗuwa ko kuma da waɗannan tsofaffin?" Wani daga gefe shi ma ya karɓe. "Wallahi ina bayan ka abokina. Ko tafiya muka yi muka bar tsofaffin nan Allah ba zai tambaye mu ba. Tunda iya haƙƙi mun fita haƙƙinsu. Banda ma zuciyar musulunci, kana ganin dattijo wani yadda ta sa aka caje mu, wai mu ɗaukar mata waya? Wallahi dan dai taimako na da amfani, kuma ina duba darajar tsufan su. Da tuni ban saba hanya ba, idan ya so idan na je cikin gari, wallahi ko a rumfa mai shayi zan iya kwana. Allah na tuba da 'yan awannin da zan ƙarasa, ko a tsaye ba na tsaya gari ya waye ba." Hajiya Iya da ke gefe tana jin irin maganganun da suke yi, cikin nuna jin haushi ta maida musu martani. "Kai yaro, kalle nan." Gaba ɗaya suka zuba mata idanuwa, kowa ya tattara hankalinsa don jin me za ta faɗa. "Gori kuke mun saboda kun taimake ni daga mota zuwa bakin bishiya? To idan kuna wa Allah da manzansa, kar wanda ya ƙara taimako na, ko da na sakan 5 ne, marasa mutunci kawai." "Mu ke ce marasa mutunci?" Ɗayan su ya katse ta. "Eh, kuna da mutuncin ne? Idan kuna da shi za ku mai da ni cikin motar nan ne? Kuma ga sai gori kuke yi mun? Wato burin ku in mutu ko? Wallahi babu kina ƙara kai ni bango. Yanzu da ban fito da ke ba daga cikin motar nan ba Allah na tuba, ko kashin gidan aka zo za a samu ne? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bakin bakin ka ya koma kanka. Mugu mai mugun hali. Wayyo ni, wayyo Allah. Ashe so kake ka kashe ni. Shi sa kuka zo kuma da ni na ƙone ko?" Hajiya Iya ta ƙarasa da fashewa da kuka. Wani mutum da ke gefensu ya zabga tagumi, ya ƙaraso yana musu magana. "Don Allah me yasa kuke biye wa tsohuwar nan ne? Ba ku ganin rikici ne falkanta? Kuna ganin dai ɗazu fitsari ta yi take cewa jini na bin jikinta. Banda abin ku sai ku ƙyale ta, duk abin da take yi ba ta cikin hayyacinta. Amma mai gida, ka yi haƙuri abokina. Na san da ciwo amma ku yi haƙuri. Idan aka yi haƙuri cikin 'yan awanni, za ku ga kowa ya kama gabansa." "Wayyo Allah jama'a, ku kawo min agaji. Na kai kaina ga halaka. Don Allah ku zo ku cece ni, ku kawo min ɗauki. Kaina da ƙafafuwana sun maƙale, ni kuma wannan ita ce ƙaddarata." Ɗan tsoho mai buhu ne ke ihu daga cikin mota. Gaba ɗaya suka juya gurinsa suna kallon ikon Allah. Wani malalan bakin ciki ne ya zo kowannensu. Kamar haɗin baki lokaci ɗaya suka saki tsaki cikin takaici da bakin ciki. Kowannensu ba shi da niyyar tunkarar motar. Domin gaba ɗayansu kowa jikinsa ya yi tsami da gajiya. Ihu ya ƙara saki. Wannan karan har da kukansa yana faɗin, "Ku zo kawo min agaji, wuyana da ƙafafuwana za su karye." A hankali suka fara takawa zuwa bakin ƙofar motar. Dukkanin su ɗan tsoho suka zuba wa ido, gani yadda ya ƙadandane kansa a ƙofar windo. Ƙafafuwansa da kansa suna ta wajen mota, gaggar jikinsa da hannuwansa suna ta cikin mota, sai nishi yake yi da ƙyar ya maƙale a wajen. Ɗaya daga cikinsu ne fara magana. "Don Allah yanzu ku kalli tsohon yadda ya sa kanshi a masifa. Mota bata kashe shi ba, shi zai kashe kansa a aikin banza da wofi. Abokina, ba tsayawa za mu muna surutu ba. Ai tun da Allah ya haɗa mu da waɗannan tsofaffin kuma sai dai fa mu yi haƙuri. Wasu su zagaya, ni bari na shiga ta ciki. Ku fara tura kansa mu gani."
Tunda jikinsa ya fi yawa ta cikin motar, da ci hannuwan su ma sun fito ta windo da sai mu tura jikinsa. Ku zagaya mu gani. Zagayawa suka yi aka shiga kicin ne cire ɗan tsoho daga windo. Kuka yake yi ka shirɓan yana sharce majina. Da ƙyar suka samu suka mai da kansa cikin mota, sannan aka tura ƙafafuwansa. Lokacin da suka fito da shi daga motar, gaba ɗayansu kowa ya wahala. Sai da suka huta can nesa da su suka hango direba da kwandasta sun haɗa kai da gwiwa kamar masu shawara. Ya fito su suka yi da hannu alamu suna son magana da su. A gajiye suka taho. Suna tafi kowanne fuska babu walwala. Suna ƙarasuwa wanda daga cike jefa musu tambaya. Yauwa na ce, wai ya ake ciki ne? Kun ga fa dare ƙari yake yi, muna cikin dokar dajin nan. Sannan gurin nan fa ba ɗakin iyayenmu ba ne ba da za mu saki jiki. Ba mu san yawan shiɗanin gurin nan ba. Yanzu ba fata nake ba. Idan wata muguwar dabba ta fito ta yi mana illa fa? Ƙwarai kuwa magana ka kan hanya take. Gaskiya tsaye da magana ɗaya. Tunda motocin kowanne a ciki yake zuwa, mu tura mota mu ƙarasa cikin gari. Idan muka je cikin mutane abin zai zo mana da sauƙi. Wani daga cikinsu ne kawo wannan shawara. To waɗannan tsofaffin ya za mu yi da su? Kuna ganin sun ƙi shiga mota, kuma su ba iya wannan doguwar tafiyar za su yi ba. Kai malam, kai kake tasu. Su ware ƙafarsu mana, tunda an kawo musu mafita sun ƙi. Wani saurayi ya ba da amsa. Hajiya Iya tashi ta tana ɗan ƙingisa ƙafa a hankali. Ta zuga hannu ta ɗauki ‘yar jakarta. Ɗan tsoho kuwa yadda suka ajiye shi ya ɗaiɗai, haka yake ba shi da alamar tashi. Suna cikin haka hasken torchlight suka hango daga can nesa. Gurin suka zuba wa kallo, suna nan suna jira har suka ga mai tahowa. Wani mutum ne akan amalanken shanu, tafe yake akai da shanunsa biyu, baya kuma ya zuba harawa da ciyayi. Sallama ya musu har zai gota, Hajiya Iya ta tsaye da shi. Don Allah don Annabi yaro, ka taimaka ka rage min hanya, motar mu ce ta yi hatsari, ni ko lada ma sai in biya ka. Kaf sai da Hajiya Iya ta kwashe abin da ya faru ta gaya masa. Cikin tausayawa ya ce ita da ɗan tsoho mai buhu su shiga. Da ƙyar kowannensu ya samu ya hau suka fara tafiya. Amalanken su Hajiya Iya na gaba, motar bus ɗin na baya suna turi. Sun yi tafiya bai fita minti 10 ba, aka fara yayyafi. Kafin wani lokaci ruwan sama ya sauka. Lokaci ɗaya suka rafka salati cikin tashin hankali. Ɗan tsoho mai buhu ne dubi Iya ya ce, "O, kin ga ikon Allah, wai ruwan sama ya sako, amma fa za mu sha dukan ruwa." Eh, Allah da ya kai mu lafiya. Hajiya Iya ta bashi amsa. A taƙaice, fuskar ta babu alamun wasa. Ƙarasa magana ta tana ƙoƙarin zuge jaka. Zaninta guda ɗaya ta ɗauko da hijabi, ta haɗa ta rufe kanta da shi, ta da ƙunƙune guri ɗaya. Ruwan saman sai ƙara ƙarfi yake yi. Na ce ba, don Allah ko zaki bani zanin ki guda ɗaya? Ko yaya dai? Ai rage rage ne. Kin ga na ji sauƙin dukan ruwan nan. Wallahi, larurar mura ce gare ni. Ko yaya ruwa ya taɓa ni, na dinga mura da tari kenan. Banza Hajiya Iya ta da shi, kamar bata ji me yake faɗa ba. Wannan karin da ƙarfi yake magana, tsammanin sa Hajiya Iya bata ji, saboda ƙarfin ruwa ya ce, "Idan ba ki son bani wani zanin, na ce ko in shigo ki ɗan raɓa ni daga ciki." Mun gode ka ji yaro. Allah ya saka maka da gidan aljanna. Allah ya ji kan mahaifa, ya raye zuri'a. Hajiya Iya ce ki ta zabga addu'a. Tun yana amsa daga ƙarshe ce, "Iya, iya, ku hawo mana, kun ga fa dare ƙara yi yake. Ni kaina yau rabon zan ɗauko ku ne, ya tsaye da ni, da tun na manta da na je gida. Ku hanzarta mu ƙarasa, kun san tafiya da dare ba ta da daɗi." Rufe bakin mai amalanken shanu ke da wuya, saurayin ne ya rufe ɗane kai. Hajiya Iya sai ta ƙara ƙoƙartawa da ƙyar, sanda samu ta ƙara komawa kai. Direba da kwandasta yanke shawarar kwana suka yi a mota, wasu sauran mutum huɗu su ma suka amince. Sauran mutum biyar a cikinsu kawai ɗan tsoho mai buhu. Suna nan tsaye sai ga wata motar tirela ta ƙaraso kusa da su. Wani mutum ne ya buɗe tamfol ɗin saman motar ya sauko da ya jakarsa a hannu. Kafin ka ce me mutanen suka zagaya ta gefe suna neman alfarma gurin direba ya taimaka ya rage musu hanya. Ba musu kuwa ya ce su buɗe tamfol ɗin su shige. Ko sallama ba su yi wa direba da Hajiya Iya ba, suka tsalle suka kama ƙarfin jikin mota suka haye. Mota ta tafi da su kowaye ba sa yi. Direban Hajiya Iya shi ma can ƙasan wani layi ya gangara da motarsa jikin wani gidan kallo daga ɗan lungu. Ba za ka yi zata akwai wani mota a wurin ba saboda duhu. Mutuwar tsaye ɗan tsoho yayi, gan duk an watse an bar shawaran. Wata irin ƙara ya ƙwalla cikin karaji, ya zuba da gudu gangaren da ya hango Hajiya Iya sun yi da mai amalanken nan. Hadizatu, Hadizatu, an dizo, don Allah ku tsaya ne, kun tafi kun bar ni a dokar daji. Wayyo Allah, ka kura ta fito ta cinye ni. Mai amalanken ne ya ɗan tsagaita da jan akalai ya ce, "Iya, wancan ba mijinki ba ne yake kiranki? Ko biki nemi izinin sa ba kika hau amalanken nan?" Kai yaro, ina ganin mutunci da ƙimarka, waye mijin nawa? Wancan tsohon? To ni da ka gani ba dangin iya bare ni baba, haɗuwar mota ce rabuwar mota. Hadizatu, magana fa nake kin min banza, don Allah kake min haka.
Gudu yake yi ɗan tsoho buhunsa na biye da shi. Duk inda ya sa ƙafa ji kake facal facal da ruwa, har ya kusa ƙarasa wajen amalanken shanun. Magana gaskiya iya, idan kin san za a samu matsala, ki sauka daga cikin amalanken nan. Babu yadda za a yi muna tafiya mijinki na biyo mu, har mu ƙarasa gidan mai gari. Kin ci ba mijinki ba ne ba. Yanzu idan muka je gidan mai gari, yayi ƙara ta wa gari ya waya. Kin san horon da mai gari zai sa a yi min ne? Bakin ciki ne ya cinkushe Hajiya Iya ta kasa magana. Shi kuma ɗan tsoho bai daina bin su yana magiya ba. Wannan karin ya kusa ƙarasowa gurin su. Da ƙarfi yake kwala musu kira. Kai yaro mai amalanke, ka tsaya mana, magana fa nake ta muku. Cikin ƙosa mai amalanken ya juya yana tambayar saurayin da suka hau da Hajiya Iya tare. Abokina, wa wani tsohuwar ba matar ɗan tsohon ta mace? Waran tambaye ka, tunda tare na ganku, karin sa kaina a matsala. A daƙile matashin sauran ya bashi amsa, ba matarsa bace ba, kowa tafiyarsa daban. Cikin azama ɗan tsoho ya katse musu magana. Iya wato na ƙara so, don Allah ku gyara min aye ciki. Da ido kowannensu ya bi shi, ba wanda ya ce masa ofan. Tun da ya hau yake ta zubga surutu babu ƙaƙƙautawa. Cikin gajiyawa saurayin ne ya kalle shi a fusace ce, wallahi kuka rufe mana baki ko in wurga ka cikin kwatamin can. Ka da mutane da surutu kamar ka ƙone a ka, bakin ka cakwai kamar wanda aka yi gorin magana. Nan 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 ɗazu haka kusa yi min jini da majina. Ashe kana sani iskanci ne. Ka san kana jin tsoron korar ɗazu ka ba mu wuya, muna jin kana jan mu. Haba yaro, yanzu dan Allah, ka san Allah, ka kuma cewa tak sai na harbo ka ƙasa. In so sai kai mai dalili. Tsit kake ji bakin ɗan tsoho shiru. Domin ya tsorata da kalaman matashin, gani daga fuskarsa babu annuri. Shiru ne ya biyo baya, babu wanda ya ƙara cewa ko ofan. Dama zuciya Hajiya Iya fes, domin ita ma surutun nasa ya dame ta. Ga yanayin jikinta kamar ba ta jin daɗin sa. Tafiya suka yi mai ɗan tazara har suka ƙaraso ƙofar gidan mai gari. A ƙofar gidan mai gari mai amalanken shanu ya tsaye da shanunsa. Ku sauko mun ƙaraso. Ya faɗa lokacin da yake zarge igiyar shanun. Saurayin ne ya dogo ta saman amalanken. Sannan Hajiya Iya da ɗan tsoho su ma suka sako. Gidan mai gari a rufe suka same shi. Bugawa suka fara yi, tun suna bugu da hannu, har sai da suka sa dutse. Zuwa can wani lokaci suka ji an zare sakata. Tura ƙofar mai amalanken yayi, aiko ya ji an danno ta da ƙarfi. Da hanzari ya ƙara turawa, ya ji ta an datse ta da sakata. Kai, wai waye ne da tsohon daren nan? Suka ji an faɗa daga can ɓangaren. Allah ya taimake ka, ni ne da baƙi ne taho da su. Kaiwa, kuma waɗanne irin baƙi ne cikin wannan 30 daren? Allah ya baka yawan rai. Ɗan Asabe ne na gidan Mariya mai waina. Ɗan Asabe fa, ɗan Asabe dai na wajen Halilu mai shanu. Eh shi ne ranka ya daɗe. A hankali aka fara buɗe ƙofar gidan. Haske sa aka yi da fitilar torchlight irin mai cikin silba ɗin nan. Sai da mai gari ya ƙare musu kallo sannan ya zare jikinsa daga cikin ƙofar ya fito. A'a, ɗan Asabe, lafiya da ganka cikin daren nan har da baƙi? Allah ya baka yawan rai, waɗannan mutanen da ka gani. Tas ya ba mai gari labari da kuma taimakon da suka san an yi musu. Cikin girmamawa ya sa aka shigo da Hajiya Iya, wadda tuni ta fara rawar ɗari saboda dukan ruwan da suka sha. Ɗan Asabe na ganin shigar Hajiya Iya, shi ma ya ja akala amalanken shanunsa ya wuce gida. Matarsa ya je ya taso tana ɗaki bacci take lakadan, sama sama take ji mai gidan nata yana tashinta. Bayani ya yi mata sannan ya buƙaci da ta ba Hajiya Iya kaya ta sauya, domin ya lura da rawar ɗarin da take yi tun zuwan su. Kayan sa ya ɗebo ya kawo ɗan tsoho, don ya sauya shi ma na jikinsa. Ɗakin jikansa Mahe ya leƙa ya taso shi, ya umarce shi da ɗebo saurayin da suka zo tare da shi, shi ma kaya. Ɗan tsoho shi da saurayin nan a ɗakin Mahe suka canza kaya, kafin ka ce mai kowannensu ya canza kayan jikinsa. Tuwo aka zubo musu, aiko kan ka ce kwabo sun cinye shi tas. Wanke hannuwa suka yi, kowa ya shige ɗakin da aka nuna masa. Shiga ɗan tsoho ɗakin Mahe ke da wuya, tari ya turnuƙe shi sai zubga attishawa yake yi. Tari yake yi sosai, sau kaɗan ya amayar da abincin da ke cikinsa. Hajiya yana kwanci tana ta sanyi, sai da matan mai gari ta fuskanci halin da take ciki, tukuna ta fita ta je ta rakan mai gari ta yi masa bayani. Cikin jimami yake tambayar ta, ko tana da maganin zazzaɓi? Tunda dai yanzu babu sauran rushin wuta, bari a kai mata jiɗimi. Wallahi malam babu a gurina, amma ga wata dabara, bari in ɗebo manyan zannuwan gado a rufa mata, kaga za ta ji daɗin jikinta, jin sanyin ma zai ragu. Eh hakan ma da kika yi yayi kyau. Ga wancan bawan Allah na sai tari yake. Kai gaskiya ruwan nan ba ƙaramin duka yi musu ba. Eh wallahi, ga kuma jikin girma. Idan Allah ya kai mu da safe, kafin zuciya sai a je sabon gari a siyo musu magunguna. Ko na aika a kira min Dr. Tanimu ya duba su. To shikenan Allah ya kai mu. Ni bari na wuce na gaya jikin nata, mu kwana lafiya. Sabuwar matan mai gari ta bashi amsa. Ɗaki ta koma, yadda bar Hajiya Iya haka ta dawo ta same ta, tana ta rawar ɗari ga zazzaɓi ruf a jikinta. Sannu take ta jera mata, daga ƙarshe ta ɗebo zannuwan gado guda biyu ta rufa mata. Washe gari. Bayan sallah asuba gari ya fara haske.
Mai gari ne ya shigo ɗakin jikan Mahe domin su gaisa da ɗan tsoho. A dukunkune ya sami shi ƙuryar ɗaki kamar kayan wanki. Da sallama ya shiga ɗakin suka amsa masa. Gaisawa suka cikin mutunci da karrama shi da matashin saurayin nan. Cikin tausayawa mai gari ya kalli wurin da ɗan tsoho yake. Gaida shi ya fara yana tambayar ya sauƙin jiki. Amsawa yake amma ko kaɗan baya jin me yake faɗa. Sai daga yana buɗe baki. Har mai gari ya fita bai ji magana ɗaya da ɗan tsohon ya faɗa ba. Ɗakin da Hajiya Iya take ya shiga. Tana kwance a kan gadon ƙarfe mai rumfa. Tana cikin zannuwa ta ƙudundune. Gaisawa suka yi mata ya jiki. Da ƙyar take bashi amsa, jikinta sai karkarwa yake yi, bakinta na rawa. Da kansa mai gari ya fita ƙofar gida, ya sa aka kira masa Tanimu. Ba da jimawa ba, Tanimu ya ƙaraso jin kiran na mai gari ne. Gashi da farar safiya lokacin ƙarfe 7:07. Cikin girmamawa, Dr. Tanimu ya sunkuya ya gaida mai gari. Barka da asuba ranka ya daɗe, da fatan duk jama'ar gari lafiya. Ina zaune Mahe ya zo ya ce ana son gani na eh. Tanimu, da matsala ce ta harkar lafiya ta taso. Baƙi ne suka sauka jiya a gurinmu. Tanimu, kaf garin gangaren hayi, shi kaɗai ne ma'aikacin jinya, shi kaɗai ya karanci fannin lafiya. Shi sa suka ɗauke shi a matsayin babban likita. Tas mai gari ya faɗa wa Dr. Tanimu duk abin da yake damun sa Hajiya Iya da ɗan tsoho mai buhu. Gwalo idanuwa, Dr. Tanimu ya fara yana ja da baya. Cikin tsokiyar fuska mai gari ya kalli Tanimu ya ce, "Kai Dr. Tanimu, ba na son sakarcin banza. Ya ina gaya maka halin da bayan Allah suke ciki. Maimakon ka ba su agajin gaggawa, za ka fi da ido?" Tanimu ƙara ja baya yayi, ya janyo ƙasa rigarsa ya rufe bakinsa da ita. Mamaki ne ƙara cika mai gari ya ce, "Wato ma Dr. Tanimu, rainin har ya kai ina magana kana toshe hanci? Ƙaniyarka." Mai gari ya yi wa Tanimu da ƙuwa. Ya ci gaba da cewa, "Wallahi idan baka je ka taimaki mutanen can ba, har wani abu mummuna ya faru da su sai na ɗau hukunci mai tsauri a kanka. Bawan Allah nan kwana yana tari, ya zaka muryarsa ba ta fita." Tanimu na gama jin zancen mai gari, ya juya da gudu yana ihu cikin firgici yana faɗin, "Wayyo Allah jama'a, kowa ya ta kansa, korona ta shigo garin gangaren hayi." Turƙa shi. Galala mai gari ya saki baki da hanci yana kallon Dr. Tanimu. Cikin zan haushe kalli mutum ɗayan daga cikin 'yan zaman fadar sai ya ce, "A jiya ta da Dr. Tanimu cikin gaggawa." Ƙiran mutumin ita za ta tabbatar maka daga ƙarfa ne shi. Tun kafin mai gari ya rufe baki, halar da shiru takalman sai rufa Tanimu baya. Gudu Tanimu yake sosai, yana tafe dafi da hannu aka yana kurma ihu. Duk taron mutanen da ya wuce da sun ji ya ambaci corona, za ga kowa ya take kafa ya manna da gudu. Hala mai ƙosai da koko tana bakin kokonta. Cike yake da masu siya, wasu na jira a zuba musu su tafi, wasu kuma an zuba musu na ci. Tanimu suka hango daga can nesa ya taho da gudu, ga mamaki suke kallon sa. Balela ne ya kasa rufe bakinsa. Cikin mamaki ya dubi abokanan cin ƙosansa ya ce, "Bukar, wai ka ga abin da nake gani kuwa? Eh, ka gana fili na ga ka zuci. Kamar da Tanimu nake hangowa." Haba Balele, ba kuma bace ba shi din ne. Lawali ya katse Balele. To kuwa akwai babban al'amari. Tun da ka ga mutum ɗan gayu, mai ji da boko, ga tako ɗaiɗai kamar Dafta Tanimu, yana gudu wallahi akwai muhimmin abu. Ku da kun cika tsoro, kamar ba maza ba. Kulwa ya haula mai ƙosai ta katse su. To don kun ga Tanimu na gudu sai me? Ke gaba kanki Kulwa. Kin san duk faɗin garin nan an san waye da Tanimu. Mutumin da ko ƙasa baya sun takawa idan yana tafiya. Balele ya katse Kulwa. Kai ka biye ta ma walla. Wayyo Allah jama'a, kowa ya ta kansa. Corona virus ta shigo gangaren hayi. Wallahi kowa ya killace kansa. Kar ya sake ya je gidan mai gari, idan ba haka ba shi ma ya zama marigayi. Tanimu ne yake zabga gudu yana wannan surutan daga ɗan nesa kaɗan. Haladu na biye da shi har ya ƙaraso wurin su Balele. Jin kalmar coronavirus ita ce tafi tsoratar da su. Ai kuwa a zabar gaba ɗaya gurin aka fashe, kowa ya ta kansa. Haule bata san lokacin da ta yi gaba da kullun ƙosanta ba. Kowa ta kai ta kai yake yi. Kuma kowannensu idan ya je guri shi ma gaya masa yake corona ta shigo gangaren hayi. Kafin ka ce mai gari gaba ɗaya ya hausu ne da labari. A gidan mai gari, Hajiya Iya jikin nata ya ɗan fara sauƙi saboda garwashin wuta da aka yi mata ɗakin ta domin jin ɗumi. Matan mai gari ta je kai wa ɗan tsoho abinci na karin safe, daidai so ta riski magana Tanimu. Lokacin da yake ambata coronavirus, gabanta ne yanke ya faɗi. Cikin tsoro ta ƙaraso gurin Hajiya Iya take labarta mata. "Iya, kin ji me nake ji da farar safiyan nan? Ai wallahi dama na san za a rina. Tun da dama yau da safe, neman farkin Mahe yana faɗa wasu maganganu yana nuna waje. Tun da na tashi dama nake ta wasu wasi a zuciyata. To me yake faruwa a garin ne?" Hajiya ita tambaya. "Kina ciwo mugu abin nan ce ta shigo?" "Wacce aba kuma?" Hajiya Iya ta katse ta. "Wannan cutar mana da ake ta faɗa mana, mu fa nan gaskiya ba mu yarda da ita ba. Amma tun da kika ji ta fito daga bakin Dr. Tanimu, to ta shigo ɗin."
Magana kike ta min kin iya gaya min wacce cuta ce? Hajiya Iya ta faɗa. Cutar nan mana ta coronavirus. Zara idanuwa Hajiya Iya ta yi, tana faɗin, wai dama wannan ciwon gaske ne? Ni ma fa ban yarda da shi ba. Wallahi gaske ne. Tunda Tanimu dai babban likita ne. Wannan duk garin nan idan harkar lafiya ce ta zo mana, shi ke magance ta. To ko kin ga ai magana wasu wasi ta wuce. Azabar Hajiya Iya ta tashi ta janyo kayanta da suke makale a jikin ƙarfen gado ta fara ƙoƙarin sakawa. Tana yi tana salallami. Cikin mamaki matan mai gari take tambayar ta, "Iya, me yake faruwa ne kina haɗa kaya? Ko har ya biki gama yi ba?" Hajiya Iya ta katse ta. "Tafiya zan yi, don wallahi ba zan zauna ba. Tunda dama Habibu ya ban labari, wai killace mutane ake a gurin daban. Ni kan gaba zan yi. Da fakewa maka saboda dare, amma yanzu da gari ya waye, bari na kama gabana." "Tanimu, ka dakata daga nan, kar ka bari na kama ka. Idan ba haka ba za ka yaba wa aya zaƙinta. Ka san irin ɗaukar da na yi wa musu bawaran nan ko?" Haladu ne yake wannan magana, ga irin gudun da suke yi shi da Tanimu. Ɗan waigowa Tanimu yana faɗin, "Na ƙi na tsaya ɗin, kai ma kai ta kanka." Ƙara gudu Haladu yayi da ƙyar ya samu ya damƙo wuyan Tanimu. Sama ya da shi saba shi a kafaɗa. Mutane suka zuba musu idanuwa, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Mutane ne danƙam suka rufa Tanimu da Haladu baya. Kowa na tafe yana tsegumi. Wasu satan tibe suke domin su je gun gari. Su ga wani irin laifi Tanimu yayi da aka sa Haladu ya ɗauko shi. Wasu ma da suka ɗaure ƙarya zani ta bayan Haladu suka biyo domin su riga su Haladu ƙarasawa. Aihuwa kafin ka ce kwabo, fada ta cika ta yi malƙil da mutane. An sa Tanimu a tsakiyar tabarma, kowa da abin da yake ayyanawa. Tanimu na zaune janyo gefen rigarsa yana rufe hanci da shi. Yana watsa wa mutane harara. Hayaniya ce take ɗan tashi ƙasa-ƙasa ana ta tsaye gungumi. Gyaran murya mai gari yayi, nan da nan kowa ya shiru. Mai gari ne ya kalli Tanimu cikin ɗaure fuska ya ce, "Tanimu, me ka ɗauki masarauta ne? Idan kana ganin kai kaɗai ka sami ilimin fannin lafiya, kar ka manta ni da kaina na je gidan Alhaji Ya'u tsohon kansilan mu. Na roƙi alfarma ya tura karanci fannin ilimin a birni. Lokacin ko babba sakandare ba gama ba. Idan baka manta ba, sai da muka yarjejeniya akan zaka tallafi mutanen garin nan muddin ka dawo. Ba ma wannan ba, ɗazu na kira ka ina maka magana akan baƙin da muka samu jiya, haka na taushe hanci saboda raini." Mai gari ya ƙara sunkuyowa da kansa. Ya kalli Tanimu cikin ɗaure fuska ya ce, "Ko ka gaya min dalilinka, ko kuma in sa a baka horo mai tsanani. Don ba za mu ɗauki wulaƙanci da raini a cikin garin Gangaren Hayi ba." Ɗago da idanuwa Tanimu ya ƙare mutanen kallo. Duk inda ya kalla, idanuwansa yana kansa. Yana waiga gefensa ya haɗa ido da innarsa tana goge hawaye. Cikin ɗaga murya son kira yi wa Tanimu magana. "Kai yaro Tanimu, ka san a inda kake, mai gari na sauraron ka." Ɗan muskutawa gaba kaɗan Tanimu ya fara magana cikin toshe hanci. "Jama'a, salamu alaikum. Mai gari ya sami ni yau, ya san da halin da bakinsa suke ciki, kuma a bincike da manyan likitocin duniya ta yi, ta tabbatar da duk mutumin da aka samu yana mura da tari da sarƙewar numfashi, haɗi da zazzaɓi, to fa yana ɗauke da cutar coronavirus. Kuma duk alamomin da na lissafa shine abin da mai gari ya sami ni yake gaya min." Tanimu ƙara gyara hannunsa ya ƙara toshe hancinsa da kyau, ya ci gaba da jawabi. "To a taƙaice dai, abin da nake son gaya muku shine baƙin mai gari suna da coronavirus, kai har shi kansa mai gari da iyalansa. Ina da tabbacin suna sun shaƙi wannan ciwon." Hayaniya ce ta kawai gurin, kowa da abin da yake faɗa. Cikin ɓacin rai mai gari ya buga Tanimu tsawa. "Dakata Tanimu, ba ma son magana banza da wofi. Me za ka kawo magana shashanci? Me kake shirin faɗa ne?" Ɗaya daga cikin fadawa mai gari ne ɗan risina cikin girmamawa ya fara magana. "Allah ya baka yawan rai, me zai hana a bar Tanimu ya ci gaba da jawabi? Saboda tunda muke da Tanimu bai taɓa mana irin wannan wasan ba. Sai nake ganin Dr. Tanimu maganarsa kamar akwai ƙamshin gaskiya a cikinta." Hayaniya ce ta kawai gurin, cikin haɗin baki mutanen gurin suka fara faɗin. "Tabbas dafta na da ƙamshin gaskiya, tunda kawai dai ba zai yi mai gari ƙarya ba." Tanimu ne ya miƙe tsaye ci gaba da magana. "Yanzu kowannen ku dole ne ya ɗauki matakin kare kansa. Dan nan da kuke gani na babu wanda zan iya ba wata kariya, kowa tashi ta fishe shi." Tarin ɗan tsoho mai buhu ne ya katse shi. Jiya suka yi daga wajen ƙofar gidan mai gari, suka ga ɗan tsoho ya fito duku-duku. Tari yake yi yana tofar da kaki gefe. Gurin taron mutanen da ya hango yake niyyar zuwa. Aiko suka ce me, gaba ɗaya suka sa gudu. Wasu fadawa mai gari malam har taɗe gabas take suna faɗuwa. To masu sauraro, bari mu dakata nan. Mu tara da niyya zuwan kashi na gaba domin jin inda Sajiya iya saka kawo kansu. Gashi dai ana shirin killace su, an ce suna da cutar coronavirus. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.